Ministan Tsaro Badaru Abubakar ya buƙaci haɗin gwiwa tsakanin rundunar sojan sama na Najeriya da na ƙasashen waje domin a daƙile ta'addanci. Wasu 'yan ta'addan Boko Haram guda biyar ƙarƙashin jagorancin shugabansu sun miƙa wuya ga gamayyar sojojin Najeriya da suke a Monguno a jihar Borno. Hukumar kula da abinci da magunguna ta buƙaci cewa ba za ta zira ido ba a ci gaba da kawo magungunan jabu a kasuwa.
Dole ne mu tabbatar cewa suna yin abin da ya kamata.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labaran Hausa. A haka nake cewa assalamu alaikum. A rantsar da sabon shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby. Jim kaɗan bayan kammala rantsuwar, sabon shugaban ya alkawarin yin aiki kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen da suka ziyarci ƙasar domin ganin yadda aka rantsar da shi. Wakilinmu na da ci gaban labaran.
Bayan ya yi jagorancin ƙasar a matsayin shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na shekara 3, yanzu ya kasance zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Chadi. Mahaifinsa Idris Deby ya rasa ransa a wani gabzawa da 'yan ta'adda a shekara ta 2021. Ya kasance shugaban ƙasar ne bayan an yi zaɓe kuma ya samu nasara a zaɓen. A wannan taro, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kasance daga cikin manyan baƙi da suka halarci bikin rantsuwar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS na nuna irin mahimmanci da ƙasar ta Chad ke da shi, musamman a ɓangaren samun haɗin gwiwa domin yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Shugaban ƙasar ta Chadi ya bayyana ƙudurin ƙasar ta Chadi wajen samun haɗin gwiwa domin yaƙi da ta'addanci a yankin.
Chadi dai da Najeriya na da tarihi mai tsawo. Kusan mutanen da suke ƙasar Chadi su ne kuma suke Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Saboda haka wannan tarihi, in ka duba masarauta ta Shehun Borno, kusan ƙasa mai yawa a cikin Chadi tana ƙarƙashin masarautar Shehun Borno a tarihance. Sannan kuma in ka duba halin da ake ciki yanzu na rigingimu a Sudan, Libya har yanzu ba cikakken zaman lafiya, ga Central African Republic nan ma ana da matsaloli. Sannan kuma akwai kusan 'yan Najeriya sun kai miliyan 8 a cikin Sudan. Yanzu halin da ake ciki haka ɗin nan, akwai 'yan gudun hijira daga Sudan miliyan 1 da suka shigo cikin Chadi. Saboda haka lalle ne mu ƙarfafa Chadi, mu ƙarfafa musu gwiwa, mu ga cewa ana zaman lafiya, mu ga cewa kuma an yi zaɓe an gama cikin lumana. Sannan kuma bayan an gama zaɓen a jaddada makoman zaɓen da kuma shugabancin ƙasan shi Muhammad da Idris Deby.
Mu Najeriya muna nan muna tare da su, muna aiki da su, muna taimakon su shekaru 3 da ya wuce ɗin nan, domin muhimmancin zaman lafiyan Chad da rashin tashin hankali a Chad abu ne wanda muna buƙata a Najeriya.
Ya ce abu da zai baiwa fifiko sun haɗa da batun ci gaban tattalin arziki da na walwalan jama'a, ilimi, samar da ruwan sha, kiwon lafiya da kuma samar da isasshen abinci. Da wannan, Muhammad Idris Deby shine shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a yankin, wanda yake da shekaru 39. Zai kuma jagoranci ƙasar da take da jama'a kimanin miliyan 17 na tsawon shekaru 5.
Ƙarshen rahoton kenan.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya nemi rundunar sojojin sama su samu haɗin gwiwa da rundunar sojojin sama na ƙasashe daban-daban na duniya domin a daƙile ta'addanci. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da sojojin suke murnar cika shekara 60 da kafuwa a Najeriya. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
Da yake jawabi a matsayin baƙo na musamman a taron ƙasa da ƙasa domin bikin cikan rundunar sojin sama ta Najeriya shekaru 60, Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya jaddada mahimmancin samun haɗin gwiwa domin inganta ayyukan rundunar sojin sama. Ministan ya yaba rundunar sojin saman a bisa irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen yaƙi da ta'addanci, 'yan fashin daji, satar mutane domin neman kuɗin fansa da sauran ƙalubalen tsaro. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya tabbatar da irin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Amma ya jaddada irin ƙoƙari da gwamnati ke yi domin magance matsalar. Ya kuma yaba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a bisa irin gudunmawar da yake baiwa rundunar sojin wannan ƙasa domin daƙile matsalolin tsaro. Daga bisani ministan ya zagaya domin duba irin kayayyakin kimiyya da fasaha da rundunar sojin ta yi baje kolin su. Ƙarshen rahoton kenan.
Sabon kwamandan rundunar soji ta Operation Haɗin Arewa maso gabacin Najeriya, Brigadier General, ya gana da gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, tare da bayar da tabbacin cewa zai yi dukkanin mai yiwuwa don ganin ya kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wakilinmu Mustapha Yusuf Musa na da ci gaban labaran.
Kutsawan da kuka yi har cikin da'irar Timbuktu, wato babban maɓoyar 'yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram, wani gagarumin nasara ne da kuka cimma wajen tarwatsa gungun 'yan ta'addan. Da waɗannan kalaman ƙarfafa gwiwa ne gwamna Mai Mala Buni ya karɓi tawagar sabon kwamandan rundunar sojoji shiya ta biyu ƙarƙashin Operation Haɗin Kai da ke garin Damaturu, Brigadier Janar Chidiebere Ejike, wanda ya kawo ziyara wa gwamnan don sanar da shi isowar shi. Gwamna Mai Mala Buni, wanda ya jinjina wa dakarun sojin Najeriya don irin jajircewar da suka yi da sadaukar da rayuwarsu don dawo da zaman lafiya a yankin arewa maso gabas, ya ƙara nanata aniyar gwamnatinsa na taimakawa sojin da ma duk jami'an tsaro duk gudanar da ayyukansu a jihar cikin sauƙi. Da yake mai da jawabi, sabon kwamandan Brigadier Janar Chidiebere Ejike ya yi godiya wa gwamnatin jihar Yobe bisa yadda take ba da gudunmawa daidai gwargwado wa dakarun sojan Najeriya, wanda ya ce hakan na taka rawa wajen ƙarawa dakarun azama da sukuni wajen aiwatar da aikin kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu.
As I said,
Kamar da na faɗa baya, yardan Allah za mu ƙoƙari sosai wajen kare al'ummar jihar ma jihar baki ɗaya.
and by Allah, by the grace of God, we are going to secure Yobe.
Kafin zuwansa nan jihar Yobe, Brigadier General Chidiebere Ejike shine kwamandan runduna ta 25 da ke garin Dambuwa a jihar Borno. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
Wasu 'yan ta'addan Boko Haram guda biyar ƙarƙashin jagorancin kwamandan su Adamu Muhammad sun miƙa wuya a hannun gamayyar ƙungiyoyin da suke sintiri a yankin Monguno ta jihar Borno. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
Ta la'akari da yadda rundunar yaƙi da 'yan ta'adda da ke aikin wanzar da zaman lafiya a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan, wadda aka yi wa lakabi da Operation Lake Sanity, ya zuwa yanzu ta bayyana miƙa wuya na wani tubabben kwamandan ƙungiyar mayaƙan Boko Haram Adamu Muhammad da sauran mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram su biyar ga rundunar haɗin gwiwa ta 'yan ta'adda ta biyar da ke Monguno da ke jihar Borno ranar 23 ga watan 5 na shekarar 2024. 'Yan ta'addar dai sun kubuto ne daga mafakar wani ɓangare na ƙungiyar ISWAP da ke kudancin tafkin Chadi. Adamu, ɗan shekara 22, ya kai hare-haren ta'addanci da dama a yankunan Kangarwa, Alagama, Doro Naira da kuma Dogon Cikwe a ƙaramar hukumar Kukawa da ke jihar ta Borno. A lokacin da 'yan ta'addar suke miƙa wuya, sun ba da alburusai nau'i daban-daban da kuma bindiga mai harbo jirgin sama. Da wannan adadin ne ya zuwa yanzu jimillar waɗanda suka miƙa wuya tun daga lokacin da rundunar ta fara gudanar da aikinta na wanzar da zaman lahiya a ranar 23 ga watan 4 na shekarar 2024 ya kai mutum 119.
Samun masauki kusa da harami a garin Madina zuwa Makka shine babban abin da ya dace, musamman a lokacin da ake gudanar da aikin hajjin bana. Wakilinmu Jamilu Ibrahim Gusau da yake ƙasa mai tsarki ya haɗa mana rahoto na musamman akan haka, ga yadda rahoton ya kasance.
Mahajjata dai da ake laƙani da baƙin Allah na zuwa ne duk shekara daga sassa daban-daban na duniya su zauna tsawon kwanaki a ƙasar Saudiyya don gudanar da aikin hajji. Don haka samun masaukai na mutunci abu ne da mahajjatan ke matuƙar buƙata don rage kewar baro gidaje da iyalansu da suka yi. A al'adance dai hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ita ce ke da alhakin samarwa mahajjatan Najeriya masaukai a Madina a kowace shekara. A bana ma zancen bai canza ba, kasancewar hukumar ta shiga yarjejeniya tsakanin ta wasu kamfuna shidda don samar da masaukai ga maniyatan Najeriya a birnin na Madina. Shugaban kwamitin samar da masaukai a Madina na hukumar, Jimo Adekunle, ya ce an yi kyakkyawan tsarin samar da masaukai na alfarma ga lokacin maniyatan bana daga Najeriya a birnin na Madina. Ya ma ce baya ga faɗakar da maniyatan kan yadda ake amfani da ababen more rayuwa daban-daban da aka samar masu a masaukan nasu, hukumar ta kuma ɓullo da wasu sabbin tsare-tsare don inganta jin daɗi da walwalarsu.
Wannan dai shine titin Sa'ad Ibn Abi Waqqas da ke nan birnin Madina. Tana ɗaya daga cikin unguwanni da mafi yawancin 'yan Najeriya da suka zo aikin hajji wannan shekara aka saukar da su. Kuma daga nan zuwa masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke nan birnin Madina baya da nisa.
Gaskiya wannan wuri ya yi kyau, wuri ne mai kyau, sannan kuma ɗakunan ma suna da kyau. Ga nan AC, ga nan komai, in ka fita ka sha rana a waje, in ka dawo za ka ɗan ji daɗi, za ka yi relaxing, sannan kuma bai da nisa da masallacin. Za ka yi tafiya minti 6, minti 7, ka riga da ka isa masallaci.
Mu da complain akan maganar masauki, tunda muka zo inda aka sauke mu yayi kyau, kuma ba mu da nisa da masallaci.
Ba yabo ba fallasa. To haka mu accommodating ɗinmu na nan yake gaskiya. Mu shida ne.
Wannan dai zauren tarban baƙi ne na ɗaya daga cikin otal ɗin da aka saukar da mahajjata 'yan Najeriya da ke birnin na Madina. Wurin dai a koyaushe cike yake da maniyata, musamman da maraice, waɗanda kan kawo jiki don amfana da intanet kyauta da ke akwai a wannan wuri.
Kana so ka yi amfani da intanet ko za ka yi WhatsApp call ka samu ka kira gida Nigeria, sai idan ka sauko ƙasa nan yana aiki sosai, amma a ƙasa kaɗai, baya dai kaiwa sama.
Yayin da maniyata 'yan Najeriya ke ci gaba da barin birnin Madina zuwa birnin Makka, da daman su dai cike suke da fata cewar za su samu irin wannan karramawa da aka yi masu a Madina ko ma ta zarce hakan, kasancewar sun cirata zuwa mataki na gaba a wannan tahiya ta ibada da suke a kai. Daga Madinatul Munawwara, Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
A dakace mu domin a amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Ƙungiyar masu bibiyar kyawawan manufofi da ayyukan shugaba Tinubu wanda ya gudana a cikin shekara guda ta rawaito aikin gina gidaje domin bunƙasa muhalli da daƙile ƙarancin muhalli a jihohin Najeriya. Misali, a nan arewa kowace jiha za ta amfani ginin dankara dankaran gidajen zamani har 5,000 da 'yan arewa za su amfana da iyalansu. Babban kalubalen jihohin arewan shine bibiyar irin waɗannan ayyuka da 'yan arewan za su amfana a kawo ƙarshen barinmu a baya a fagen cin moriyar ayyukan gwamnatin tarayya. Ƙungiyar na jan hankalinmu cewar jajircewar mu wajen zuba idanu shine riban mu a akushin gwamnatin tarayya. Wannan sanarwa ce daga ƙungiyar masu bibiyar ayyukan shugaba Tinubu kai kaɗai gayya.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Barkanmu da dawowa. Yanzu labarai da rahotannin suna zuwa muku ne daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Kwamitin harkar lafiya na zauren majalisar wakilai ya ce nan ba da daɗewa ba za a kawo ƙarshen ƙwararru akan harkar lafiya da suke fita ƙasashen waje domin su gudanar da aikinsu. Wakilinmu Awal Abubakar na da ci gaban labaran.
Ƙarƙashin jagorancin Amos Gwamna, kwamitin Majalisar Wakilan ta yi dubi na ƙwaƙƙwaf ga ayyuka da ake gudanarwa a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da kuma sassa daban-daban da suke da muhimmanci a asibitin. Bayan wannan dubi na ƙwaƙƙwaf ga kayayyaki da kuma ayyuka da gwamnatin tarayya ta samar a asibitin, kwamitin ta gana da shugabannin gudanarwa na asibitin domin zaƙulo mafita ga matsaloli da aka ayyana. Matsalan ƙarancin ma'aikata da kuma rashin samun wutar lantarki yadda ya kamata suna daga batutuwa da babban daraktan asibitin ya ayyana a matsayin abubuwa da suke buƙatar ɗaukin gaggawa daga 'yan majalisun. Kasancewar asibitin a ɗaya daga cikin asibitocin koyarwa na gaba-gaba a ƙasar nan, asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ta yi nisa wajen samar da ayyuka ba kawai na ayyuka kan harkar kiwon lafiyan ba, har ma da gudanar da bincike akan cututtuka daban-daban don kawo mafita ga matsaloli daban-daban da suke fuskantar harkar kiwon lafiya a ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Mu'az Hassan.
Hukumar kula da abinci da magungunan gargajiya ta ce ba za ta zira ido ba, za ta yi aiki ka'in da na'in don ganin ta kawo ƙarshen magungunan da ake kawowa a kasuwa na jabu. Hukumar ta bayyana haka ne a lokacin da ake gudanar da wani taro na masu ruwa da tsaki da aka gudanar da shi a jihar Bauchi. Ga wakilinmu na da ci gaban labaran.
Ofishin shiyar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna na ƙasa da ke Bauchi ita ce ta haɗa waɗannan masu ruwa da tsaki waje guda domin sake bincike kan manufofinta don tabbatar da ɗa'a da kuma inganci akan harkar jewa da kawowa na abinci da magunguna a kasuwanni a ƙasar nan. Wannan taro har wa yau yana da manufar tunasar da 'yan Najeriya irin ƙarin matakai da hukumar ta ɗauka don tabbatar da ingancin abinci da kuma magunguna don tabbatar da lafiyan 'yan Najeriya.
Makasudi shine kaga masu sai da ruwa, masu biredi da masu supermarket, dole ne mu tabbatar cewa suna yin abin da ya kamata. Ruwa kakan kowa yana shan ruwa. So in an sayar da ruwan da bai kamata ba, mutane za su samu ciwo. So mun kira su ne mu gaya musu abin da ya kamata su yi idan kana so ka sai da ruwa, ga abin da za ka yi so da ruwan da mutane suke sha ya zama takaitacce mai kyau.
To a ƙarshe me kuke so ku cimma?
Eh, so da za su samu lafiya a kasa. Idan an samu ruwa mai kyau, an samu biredi mai kyau, za a samu lafiya a kasa. Ba mu so a samu ciwo a kasa.
Masu ruwa da tsakin sun jaddada manufansu na ba da dukkanin haɗin kai da ake buƙata domin cimma nasara a gwagwarmaya da hukumar kula da ingancin abincin da magunguna na ƙasa take yi domin cimma buƙatunta. Ƙarshen rahoton kenan, Mu'az Hassan.
A kowace damuna da yadda take zuwa, don haka hukumar bayar da agajin gaggawa ta dukufa ka'in da na'in don ganin ta magance ambaliyar ruwa musamman a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu na da ci gaban labaran.
Bincike yana nuna cewa a kowace damina ana samun ambaliyar ruwa sakamakon sakacin al'umma da lamarin da ke daga Ubangiji, wanda hakan ke shafar rayukan miliyoyin mutane. Hakan ya tilastawa Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta Jihar Kano ta ɗauki matakan kariya ta hanyar gudanar da taro da masu ruwa da tsaki daga ma'aikatu da hukumomi don tattaunawa tare da samar da matakan kariya da mafita don tunkarar damunar bana.
Gwamnatin jihar Kano, in Allah ya yarda, wannan taro da ake yi na masu ruwa da tsaki akan harkar disaster, in Allah ya yarda, abubuwan da ta fito da shi za mu yi ƙoƙari mu ga cewa gwamnati ta san da wayannan abun, ta ɗauki matakai yadda za mu daƙile wayannan abubuwan.
Masu ruwa da tsaki sun bayyana taron da cewa ya dace, kuma wani mataki ne da zai taimaka wajen magance matsalar ambaliyar ruwa tare da bunƙasa harkokin samar da abinci.
Godewa hukumar SEMA da NEMA bisa yunkuri da suke na kawo ci gaba da wayar da kan local government wanda wannan barazana ake tunanin za ta iya faruwa a wannan gurare. Kuma wannan samina da suka hada, sun hada ta ne domin a wayar da kai a ga cewar an yi duk abin da ya kamata a yi a tabbatar da wannan abu bai faru ba.
Wanda sun yi gine-gine kusa da rafuka su tashi a wurin. Wanda sun je suna rufe hanya da datti da abubuwa, su ma su yi ƙoƙari su kwashe. Sannan wurin da ba haƙa ainihin hanyar ruwa ba, gwamnati ta taimaka a ga an haƙa hanyar ruwa saboda kar ambaliyan ruwa ya zo ya cutar da jama'a.
Abu ne da yake da muhimmanci mutane su sani cewa ba da kariya ga afkuwar annoba abu ne da ya rataya a wuyan kowa. Saboda haka yana da muhimmanci kowa ya ba da tasa gudunmawar don daƙile afkuwar ambaliya da dangoginta. Sani Basiru a labaran NTA.
Duk da ƙoƙarin kare haƙƙin mata a jihar Kebbi, ana samun wasu a wasu lokuta ana samun cin zarafin matan. Wata yarinya 'yar shekara 15 da haihuwa, Sha'awa Ibrahim, ta fuskanci irin wannan cin zarafin. Ga wakiliyarmu Hassana Abubakar Koko ɗauke da ci gaban labarin.
A ranar 6 ga watan Mayu na wannan shekara ne da misalin ƙarfe 10 na safe wani bawan Allah ya kai Sha'awa asibitin Sir Yahaya da ke birnin Kebbi, wanda ya same ta ne a hanya tana fama da ciwon ƙafa sakamakon ƙunar wuta tare da wani ƙaramin yaro wanda mahaifinsa ya kasance ƙanin mahaifinta. Da take ba da labarin abin da ya faru da ita, Sha'awa Ibrahim ta ce sama da mako 2 ta gudu daga gida saboda cin zarafi da cin mutunci da ƙanin baban nata ya yi mata. A cewarta, ta rasa mahaifiyarta tuntuni, kuma mahaifinta ɗan sanda wanda a yanzu haka yana zaune a Legas ya damƙa kulawarta ga ɗan uwansa wanda ya yi amfani da wannan damar ya ci zarafinta.
Wahala ya koro ni gida, uwata ta rasu, kuma ba mata aure nake ba. Kuma ba da fita na da ƙanin Bai yi tafiya ba ba rashin ruwa kenan.
Da aka tuntuɓi shugaban asibitin Sir Yahaya da ke birnin Kebbi, ya bayyana cewa a lokacin da aka iso da Sha'awa asibitin, tawagar likitocin tiyata sun tantance ta tare da fara yi mata aiki a kafar da abin ya shafa.
Wannan halin da take ciki ya riga ya taɓa mata sukuni na saboda tana cikin mawuyacin hali. Gashi dai bata da aure, bata da sana'a, kuma bata iya ɗaukar kula da ba ma kanta ba ko kula da shi wannan yaro.
Aiki tukuru wajen ganin cewa an kare haƙƙoƙin mata da ƙananan yara da kuma har maza waɗanda ba mata ba waɗanda ake cin zarafinsu ta hanyoyi daban-daban a cikin wannan jiha.
Tuni dai hukumar asibitin ta kai rahoton lamarin ga ma'aikatar lafiya da ma'aikatar jinƙai ta jihar Kebbi. Al'amarin dai na sha'awa na ɗaya daga cikin nau'ukan cin zarafin da suka shafi jinsi da dama da ke faruwa a jihar Kebbi, wanda ke ƙara haifar da damuwa kowace rana. Daga birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.
To duka-duka a haka labaran namu suka kawo ƙarshe, sai idan Allah ya kai mu gobe za ku gama ɗauke da wasu sababbin labaran wanda za mu kawo muku. Ni Shehu Abubakar nake cewa Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.